إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
وأكرمه الله تعالى بما شاء. Kuma Allah maɗaukaki ya daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya yi nufi, ya karamta shi. Wa auha ilaihi ma auha, Allah ya yi masa wahayi irin abubuwan da Allah ya yi nufin wahayinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kazaba fu'adu ma ra'a, zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam bata karyata abin da ya gani ba. Fa sallallahu alaihi wasallam fil akhirati wal ula. Don haka tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad a gidan lahira da kuma gidan duniya. Wannan bayani na al-Imam Tahawi yana tabbatar da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a game da mas'ala ta al-Mi'raj da kuma al-Isra. Inna Allah ta'ala qad istafa Muhammadan wa khassahu bi khasa'is 'adida wa fada'il kathira. Allah maɗaukaki ya zabi Annabi Muhammad, ya keɓe shi da wasu khususiyya, ya ba shi falala mai yawa, faqa biha al-awwalin wal akhirin. A dalilin wannan kyauta da Allah ya yi ma Annabi Muhammad, manzon Allah ya samu ɗaukaka saman mutanen farko da kuma mutanen ƙarshe. فمن خصائصه العظيمة خبر سفر الإسراء أولا، ثم العروج به إلى السماء، تلك الرحلة العجيبة. Yana daga cikin khususiyya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah maɗaukaki ya ɗauke shi daga Makka ya kai shi Kudus. Wannan tafiya da aka yi a cikin dare ita ce ake kira al-Isra, mun gabatar da bayani a kanta. Sannan daga Kudus aka haura da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ila sama, zuwa sama. Tafiya ce wacce take da ban mamaki. Tafiyan nan da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam daga Makka aka je Kudus, daga Kudus aka tafi da manzon Allah sama. Wannan tafiya tana ɗauke da abubuwan ban mamaki masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance Annabi Muhammad da wannan falala. Babu wani annabi daga cikin annabawansa wanda ya samu daraja ta mi'raji in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ga duba tafsirin littafin tarihi na Al-Kamil fi Tarikh, littafin Izzuddin Abu Hassan Ali al-Ma'ruf bi Ibn al-Asir, wani malami da aka sansa da sunan Ibn al-Asir, ya rasu hijira na da shekara 630, Shekarunsa 800 da mutuwa, da 803 da mutuwa yanzu, Allah maɗaukaki ya masa rahama. Yana da littafin tarihi wanda ake kiransa Alkamil fi Tarikh, mujallad na farko, shafi na 651, yana cewa ikhtalafa nasu fi waqtil mi'raj. An samu saɓani wajen malaman tarihi a wani lokaci ne aka yi mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqila qabla al-hijrati bi 3 sinin wa qila bi sanatin wahida. Wasu malaman tarihi suna cewa kafin manzon Allah ya yi hijira zuwa Madina da shekara 3 aka yi mi'raji da shi. Wasu malaman tarihi ko suna cewa shekara 1 ce ta rage manzon Allah ya hijira, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka yi wannan tafiya wacce ake kiranta Ar-Rihlatul Mi'raj, tafiya ta mi'raji, aka kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam saman bakwai. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, Suratu Fussilat, yana fassara aya ta 6. Ibn Kasir yana cewa kana lailatul Isra'i qabla al-hijrati bi sanatin wa nisfin. Abin da ya tabbata a tarihi, duk da cewa an samu saɓani wajen malaman tarihi dangane da ainihin shekarar da aka yi Isra'i da Annabi Muhammad, to amma abin da ya tabbata mafi inganci shine cewa saura shekara 1 da rabi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina, Allah Maɗaukaki ya nufin wato ya aiko mala'ika Jibrilu ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya ta Mi'raj, wanda shi ne Muhammad Amin bin Umar, mawallafin littafi na fiqhu, littafin fiqhu na mazhabar al-Imam Abu Hanifa. Yana cikin fitattun littafai na fiqhu na mazhabar al-Imam Abu Hanifa, Raddul Muhtar ala Durr Muhtar. Malamin da ya rubuta littafin ana ce mar Muhammad Amin bin Umar, wanda ya shahara da sunan Ibnu Abidin. Ya rasu shekara 181 da suka wuce a ƙasar Masar. Allah maɗaukake masa rahama. A littafinsa da fiqhu, mujallar na farko, shafi 352, yana cewa a daren Asabar, daren da aka yi Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daren Asabar ne sabi'a ashara Ramadan, watan azumi yana da kwana 17, qabla al-hijrati bi sanatin wa nisfin, kafin hijirar manzon Allah da shekara 1 da rabi. Don haka an yi Isra'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan, ranar 17 wanda ta dace da Asabar, saura shekara guda da rabi, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka yi wannan tafiya da shi. Mun yi bayanin abubuwan ban mamaki game da al-Isra, tafiyar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Qudus. Wa min al-ajaib, daga cikin abubuwan ban mamaki waɗanda suka tabbata a wannan tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce Annabi Musa alaihi salam. Marra ala Musa lailata usriya bihi. Wa hadha thabata fi hadith al-Imam Muslim fi kitab al-Fada'il, babu fada'il Musa. In ka duba Sahihu Muslim, kitab al-Fada'il, al-Imam Muslim yayi babi akan falalan Annabi Musa alaihi salam a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 2375, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi yana ba da labari ya ce, ataitu, a wata riwayar ya ce marartu ala Musa, na iso ga Annabi Musa.
Idan ka ɗauki wannan riwaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso har kabarin Annabi Musa. A riwaya ta biyu ko aka ce marartu ala Musa, na wuce Annabi Musa alaihi salam lailata usriya bi, a daren da aka yi Isra'i da ni, wato lokacin da aka ɗauki manzon Allah daga Makka zuwa Kudus. Wannan tafiyar ake kira tafiya ta Isra'i. Inda al-Qasim al-Ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Annabi Musa yana tsaye yana sallah a cikin kabarinsa, inji Annabi Muhammad. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Fada'il, babu min fada'il Musa alaihi salam. Wannan abun mamaki ne, Annabi Musa ya riga ya rasu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ya wuce shi yana sallah a cikin kabarinsa. Wannan yake tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa cewa su annabawa suna da rai a cikin kaburburansu. Wace irin rayuwa? Rayuwa ce ba irin wacce muka sani ta duniya ba. Innama hiya hayatun barzakhiyya, rayuwa ce da take tsakanin rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta kiyama. Don haka ba a kwatanta wancan rayuwar da kuma rayuwa ta duniya. Annabi Musa alaihi salam yana sallah a cikin kabarinsa. Wanda wannan ya nuna maka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yin falala ga wasu bayinsa, ya ba su karama su samu damar bautarsa hatta a cikin kaburburansu. Allah ka ba mu wannan dama. Ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Iqtida'u Siratil Mustaqim, mujallad na farko, shafin 373. Sheikhul Islam yana cewa ma yurwa min anna qauman sami'u radda salam min qabrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ba abin mamaki ba ne. Har ma Sheikhul Islam ya ce an samu labari daban-daban, mutane sun je kabarin Annabi Muhammad, mutum ya yi sallama ga manzon Allah kuma ya ji an dawo mara da sallama. Shekul Islam ya ce wannan ya tabbata cikin labarai, abu ne wanda ya auku, ka yi sallama a kabarin Annabi Muhammad kuma a mayar maka da wannan sallama. Ya ce ba ma Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, au qubur ghairihi min as-salihin, kaburburan bayan Allah na ƙwarai, an samu wasu waɗanda suka yi sallama a daidai waɗannan kaburbura kuma aka mayar musu da wannan sallama. Wannan ya tabbatar maka lallai Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba mu wasu bayinsa damar bautansa a cikin kaburburansu, domin amsa sallama ita ma ibada ce. Idan aka ce wani bawan Allah ya amsa sallama, wannan karama ce gare shi. Shekul Islam ya ba da misali da Sa'id ibn Musayyab, yana cikin manyan tabi'ai, surukin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sa'id ibn Musayyab, a lokacin da aka samu wani tashin hankali wanda ya auku a watan Zulhijja, hijira na da shekara 63 a garin Madina. Watan Zulhijja, hijira na da shekara 63 a garin Madina, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamar shekara 52, an samu wani tashin hankali. Zamanin Yazid bin Muawiya yana mulki. Ka duba Siyar A'lamin Nubala, littafin al-Imam Zahabi, mujallad na 3, shafin 322, wa Usdul Gaba, mujallad na farko, shafin 600. Haka nan a Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'ad, hadisi na 5819. Babu ma wani littafin tarihi da ɗanɗan littafi mai girma na tarihin musulunci wanda bai ba da labarin abin da ya auku ɗin nan ba. Ana kiransa Waqa'atul Harra, lokacin da Yazid bin Muawiya ya turo wasu sojoji suka auka Madina, aka samu tashin hankali tsawon kwanaki 3 ba a sallah a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'id ibn Musayyab yana da rai a wannan lokaci.
Sa'id ibn Musayyib ya ce laqad ra'aytuni layalil harra. A waɗannan kwanaki da aka samu irin wannan tashin hankali, mutane sun bar garin Madina, an gudu, an ɓuya. Wa ma fil masjidi ahadun min khalqillahi ghayri. Masallacin Madina ɗin nan babu ɗan adam da ke shiga yayi sallah in banda ni, ni kadai, in ji wannan tabi'i. Allah mu ɗaukake ya masa rahama. Sa'id ibn Musayyab shine kadai mutumin da bai bar garin ba, bai gudu ba, kuma duk lokacin sallah yana nan a masallacin Annabi Muhammad. Wa inna ahla sham la yadkhuluna zumaran zumara. Waɗannan sojoji na mutanen Siriya suna shigowa masallacin tawaga tawaga, ana neman mutane, sai a tarar da wannan dattijon malamin gashi a zaune a masallacin Annabi ya ki fita. Sojojin sai su ce unzuru ila hadha shaykh majnun, ku dubi wannan tababban malamin, ana gudu an ga tashin hankali, shi ko yana zaune bayi da mako alamar firgita. Saboda Sa'id ibn Musayyab Allah maɗaukaki ya tsare mara zuciya, bai ji tsoron wani dan adam ba, bai fasa zuwa sallar jam'i a masallacin Annabi Muhammad ba, sai dai kuma babu kowa wanda ke iya zuwa masallaci a wannan lokaci don tsananin tashin hankali. Wa ma ya'ti waqta salatin, Sa'id ibn Musayyib yana ba da labari ya ce wallahi idan lokacin sallah yayi, illa sami'tu adhanan fil qabr, sai in ji kiran sallah yana fitowa daga kabarin Annabi Muhammad. Idan lokacin sallah yayi, tunda babu ladan, kowa ya gudu, Sa'id ibn Musayyib ya ce sai in ji kiran sallah daga kabarin manzon Allah. Summa taqaddamtu, bayan an gama kiran sallah sai in taho gaba, fa aqamtu, in tada iqama, fa sallaitu, in yi sallah. Wa ma fil masjidi ahadun gairi, a masallacin babu wani dan adam in banda ni, limuddati salatin, tsawon kwana 3. Allah maɗaukaki ya masa rahama. Sa'id ibn Musayyib yana cikin manyan tabi'ai waɗanda suka yi karatu wajen sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yake ba da wannan labari. Wato kamar yadda manzon Allah ya faɗa, a lokacin da aka yi Isra'i da shi ya wuce, Annabi Musa yana sallah a kabarinsa. To shi ma fa ga abin mamakin da ya auku gare shi. Bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 52 aka samu wannan tashin hankali. Sa'id ibn Musayyab ya ce ina jin kiran sallah daga kabarin Annabi Muhammad. Shi dai bai ce manzon Allah ke yin kiran sallan ba, tunda mutane uku aka binne a wuri guda. Akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, duka an binne su a ɗakin Aisha, Allah ya kara masa yarda. To amma dai an samu wannan karama, kamar yadda Allah ya ba mu Annabi Musa, haka kuma wannan karama aka ba da ita ga wasu daga cikin mabiyan Annabi Muhammad. Shekul Islam ya kawo wannan maganar a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, yana ba da misalin karama da Allah kan ba mu wasu bayinsa na ƙwarai. Allah maɗaukaki ya sa muna cikin su. To wannan yana cikin abin mamaki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a tafiyarsa da aka yi da shi, wannan tafiya ta Isra'i. Wa min al-ajaibi aidan, daga cikin abubuwan ban mamaki waɗanda suka auku a daren Isra'i, annahu ammal mursalin, manzon Allah ya shugabanci manzannin Allah, ya yi limanci gaba ɗayansu suna bayan shi. Kar ma ka yi tantama, hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babul Isra'i bi Rasulillah, hadisi na 162. Haka nan in ka duba al-Musannaf, Kitabul Magazi, hadisul Mi'raj hina usriya bin Nabiyyi alaihi salam, hadisi na 5500, hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce utitu bil buraq, aka kawo min wannan dabban da ake kiranta al buraq, wa huwa dabbatun abyab, wata faran dabba, fawqa al himar, ita wannan dabba ta ɗara jaki wajen girmanta, wa dunal bagli, kuma bata kai alfadari ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta wannan dabba, saboda dabba ce wacce annabawan Allah kaɗai aka keɓe da damar su hauta, babu wanda ke iya ganin ta sai annabin Allah.
Amma babu shakka halitta ce daga cikin halittun Allah. Farakibtu, na hau kan wannan dabba da ake kiranta alburaq. Fasara bi, dabban nan ta yi tafiya da ni, hatta ataitu baital maqdis, har dai na iso masallacin Qudus. Farabatu dabbata bil halaqa allati kana yarbitu biha al anbiya. Akwai wani zobe wanda annabawan Allah suke daura wannan dabban a jiki. Kaga ya ce al anbiya, wato duka annabawa suna hawan wannan dabba, ba ma al-mursali da kadai ba. Annabawa da manzannin Allah suna hawan wannan dabba al-buraq. Akwai wurin ɗaure ta na musamman, shi ma Annabi Muhammad ya ɗaura wannan dabban a jikin wurin. Thumma dakhaltu, na shiga masallacin Qudus, fa sallaitu fihi raka'atayn, ne sallah raka'a biyu. Wannan dalili yasa sunna ce daga sunnonin Annabi Muhammad. Idan Allah ya baka dama, ka yi ƙoƙari ka ziyarci masallacin Qudus, saboda ko gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci masallacin Qudus. Kamar yadda ake son ka ziyarci masallacin Ka'aba da masallacin Madina na Annabi Muhammad, haka nan ake son ka ziyarci masallacin Qudus. Waɗannan masallatai guda uku su ne kaɗai suka keɓanta da falala da kuma damar mutum ya tashi takanas da nufin ya kai musu ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na shiga masallacin Qudus, fa sallaitu fihi raka'atayn, ne salloli raka'a biyu. A waɗannan salloli raka'a biyu su ake kira tahiyyatul masjid, gaisuwar masallaci, wanda kowane masallaci ka shiga ya kamata ka yi nafila raka'a biyu ɗin nan a kowane lokaci. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Summa kharajtu, sannan sai na fito daga masallacin. Faja'ani Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo min bi ina'in min khamri, ya kawo min wannan wato ƙwarya ce ta giya, wa ina'in min labanin, wannan kuma ƙwarya ce aka sa madara. Aka bani zaɓi in zaɓi guda. Ga wannan kwanon yana ɗauke da giya, wancan kuma yana ɗauke da madara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahtartu labana, sai na zaɓi madaran, ban ɗauki giya ba. Wannan ya faru bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallacin Qudus. Kaga wannan yana nuna maka bambanci da ke tsakanin Larabawa da Turawa. Wannan shi yake nuna maka bambancin rayuwar musulmi da rayuwa na kafirai. Musulmi kamata ya yi ya nisanci duk abin da ke bugarwa, abin da ke cire hankalin ɗan adam. Idan ka duba tafsirin Ibnu Kasir, tafsirin Suratul Isra, a farkon tafsirin Suratul Isra, ذكر الأحاديث الواردة في الإسراء, Ibn Kasir ya tattaro hadisai da aka ruwaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tafiyar Isra'i da yayi. Yana mujallar na 3 shafi 118, yana cewa wa minan nasi man yazumu annahu ammahum fis sama'i. Wasu suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limanci annabawa ne a sama, wato ba a nan ƙasa ba ne ya yi limanci ga annabawan Allah. Wallazi tabaharat bihi riwayatu annahu Baitul Maqdis. Amma abin da riwayoyi suka zo da bayani mai yawa na hujjoji game da sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tare da annabawa, wannan limancin an yi ne a masallacin Kudus, ba a sama ba ne. Wato akwai saɓanin fahimta tsakanin malamai. Wasu malamai suna cewa a sama ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limanci annabawa, wasu malaman kuma suna cewa a ƙasa. Shi da Ibnu Kasir bayan ya tattaro hadisai da suke magana akan al-Isra, sai ya ce ba a sama ba ne aka yi wannan sallan, a nan ƙasa aka yi a masallacin Qudus. Walakin fi ba'dha annahu kana awwala dukhulihi ilayhi. A wasu hadisai ana nuna cewa kafin Annabi ya haura sama, Wato lokacin da aka ɗauke shi daga Makka aka kai shi Kudus, yana shiga masallacin Kudus ya yi nafila raka'a biyu. A wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limanci annabawa. Wa zahiru annahu ba'da ruju'ihi ilayhi. Shi da Ibn Kasir ya ce zahiri abin da hujja ta fi tabbatarwa shi ba wai a farkon tafiyar Annabi ne aka yi wannan sallan ba, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso masallacin Qudus ya yi sallah nafila raka'a biyu ya fito, mala'ika Jibril ya ɗauke shi aka tafi wato al-mi'raj saman bakwai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tafiyar al-mi'raj ya sauko, shine sai ya sauko tare da annabawa. Kaga a ƙarshen tafiyan ne aka yi wannan sallan, ba a farkon tafiyan ba. Ibn Kasir ya ce wannan shine abin da hujja ta nuna, li'annahu lamma marra bihim fi manazilihim, domin kamar yadda bayani zai tabbatar, lokacin da manzon Allah ya hau sama, duk sa'ilin da ya zo wuce wani annabi, ja'ala yas'alu anhum Jibril wahidan wahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar mala'ika Jibril saboda bai san su ba. Saboda haka duk sa'ilin da manzon Allah ya zo wuce wani annabi sai ya tambayi mala'ika Jibril, wannan kuma waye? Wa huwa yukhbiruhu bihim. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana gaya masa, ai wannan shine annabi kaza, wancan shine annabi kaza. Kaga bai gane su ba kenan. Wa hadha huwa la'iq. Inda a ce a farkon tafiya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limance su, kaga ya riga ya san su. Saboda haka in ya hau sama da ya ga annabi, dama ya riga ya san shi tunda an yi sallah tare. Amma don haka ba a farkon tafiya ba. Ibnu Qayyim ya ce wa hada, Ibnu Kasir ya ce wa hada huwa la'iq. Wannan shine mafi dacewa, ka yarda a ƙarshen tafiyar Annabi ne aka yi limancin nan, ba a farkon tafiyarsa ba ne. Li'annahu kana awwalan matluban ila al-janab al-ulwi liyafrida alayhi wa ala ummatihi ma yasha'u Allah ta'ala. Farkon tafiya, tafiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa saman bakwai, har dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta sallolin nan guda biyar. Thumma lamma faraga min allazi urida bihi, bayan ya gama dama abin da ake nufi a bashi, ijtama'a huwa wa ikhwanuhu min annabiyyin. A lokacin da manzon Allah zai dawo duniya da shi da annabawa ƴan uwansa, sai suka haɗu, suka sauko gaba ɗayansu, suka zo masallacin Qudus suka yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limance su, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Thumma azhara sharafahu wa fadlahu alaihim. A lokacin da aka haɗu a masallacin Qudus, a wannan lokaci ne Allah ya gwada ma sauran annabawan darajar da ya yi wa Annabi Muhammad. Duk tafiyar nan da manzon Allah ya yi, yana wuce annabawa ba su san cewa manzon Allah yana sama da su ba, sai da manzon Allah ya isa inda Allah ya nufin zai isa, ya bashi abin da ya nufin zai bashi, yana dawowa sai Allah ya saukar da annabawan nan gaba ɗayan a masallacin Qudus. Da aka haɗu, to ɗayan ku zai yi limanci. Waye isa ya nuna liman? Ko za ka ba da amsa? Wa zalika an isharati Jibril alaihi salam lahu fi zalik. An tsaya a masallacin Qudus, kowane annabi yana jiran dai a ce to waye kuma zai yi. Sai mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah, wuce gaba. To kaga wannan lokaci Allah ya tabbatar ma duk annabawa da manzanni ga shugaba gare su. Shi yasa kaji ana cewa imamul mursali, shugaba ga manzannin Allah. Bayan an gama sallah ya samu kyauta ta ƙarshe kenan, wanda ita ce karama da kuma darajar da Allah ya bashi sama da dukkan wata halitta. Farakibul buraq, sannan sai ya hau kan wannan dabba, aka yi bankwana da sauran annabawa. Wa ada ila Makkata bi galasin, ya dawo garin Makka da duru-duru, garin bai riga ya gama wayewa ba. Kaga wannan hada min al-ajaib, yana daga cikin abubuwan mamaki da aka samu a tafiyar Isra'i. Wa min al-ajaib aidan, yana daga cikin abubuwan ban mamaki da aka samu, wannan kyautar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ma a yi tafiya da shi zuwa sama. Mala'ika Jibril ya kawo Maɗaukin giya da kuma maɗaukin madara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi madara. Malamai suna cewa ka lura da kyau, su kafirai da gari ya waye babu abin da suke son su fara karyawa da shi in ban da giya. Amma musulmi ya fi sha'awar a ce ya fara gabatar da madara a cikinsa, ba wai giya ba. Wannan shi ya bambanta rayuwar musulmi da kuma rayuwa ta kafirai. Wannan yana cikin kyautar da Allah ya ma al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana cikin abubuwan da ke nuna maka daraja da falalan lizimtar madara a rayuwarka. Ka lizimci shan madara, zai yi wuya a ce maka shan madara yana cutar da ɗan adam, sai dai in ka sha shi saɓani yadda ya dace. Sannan cikin abubuwan ban mamaki da ya tabbata a tafiyar al-mi'raj shine rufi'a lahu al-baitul ma'mur. Allah maɗaukaki ya nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗakin Ka'aba da yake sama wanda ake kiransa al-baitul ma'mur, wanda manzon Allah bai taɓa ganin sa ba kuma bai san shi ba. Manzon Allah ya ce thumma rufi'a li al-baitul ma'mur. Hadisin yana sahihul Bukhari, kitabu manaqib al-ansar, babul mi'raj, hadisi na 3674. A wannan riwaya ana nuna cewa a sama ne Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni ga mala'ika Jibrilu ya ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan kwano da ke ɗauke da giya da kuma kwano da ke ɗauke da madara. Riwayar al-Imam Bukhari ya nuna cewa akwai kwano ma da ke ɗauke da zuma guda uku ne: ina'un min khamrin wa ina'un min labanin wa ina'un min asal. Wannan kwano yana ɗauke da giya, wancan madara, wancan zuma. Fa akhadtu labana, sai na ɗauki madara. Manzon Allah ya fifita madara akan sauran. Fa qala, sai mala'ika Jibril ya ce hiya al-fitratu allati anta alaiha. A madarar nan ita ce ta dace da halittar da Allah maɗaukaki ya dora ka akai, ita ce ta dace da addinin nan da Allah ya dora ka akai. Wannan ya nuna an samu saɓani. A wancan riwaya ya gwada cewa a nan ƙasa ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallacin Qudus ya gama sallah kafin a tafiya al-Mi'raj. Wancan riwaya ta al-Imam al-Bukhari yana nuna cewa an nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Baitul Ma'mur, sannan aka bashi waɗannan kwanuka da ke ɗauke da zuma da madara da kuma giya, aka bashi zaɓi. Ala kulli halin, duka riwayoyin nan babu wanda ya saba ma juna, domin babu wani daga cikinsu da ya gwada cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ƙasa ko a can sama, illa dai nuna bayan an yi sallah aka bashi wannan zaɓi, ko bayan an nuna masa wannan masallaci aka bashi wannan zaɓi. Akwai hadisin Anas bin Malik an Malik bin Sa'sa'a. Anas saurayi ne cikin sahabban Annabi Muhammad. Akwai dattijo daga cikin sahabban manzon Allah da ake kiransa Malik bin Sa'sa'a, ya ba mu Anas labari. Anas yake ruwaito hadisin. Kaga sahabi ne ya ɗauki hadisi daga wajen sahabi wanda yake gaba da shi. Yana tabbatar da abin da ake ce ma al-baitul ma'mur, ɗakin Ka'aba wanda yake sama. Ya tabbata wujudul baitul ma'mur, baitul azimun, wanda ɗaki ne mai girma mai daraja kamar yadda Ka'aba take da daraja a nan ƙasa. Ita wannan ɗakin yana sama ta bakwai, ta ta'abbadu fihi mala'ika, wanda su kuma mala'iku suke bautan Allah a ciki. Wannan tafiya ta Mi'raj, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa. Illa dai wasu riwayar suna nuna cewa an nuna masa wannan masallacin kafin ma a yi mi'raji. Wasu kuma riwayoyin suna nuna masa an nuna masa Baitul Ma'mur a bayan yayi mi'raj, ya tafi saman bakwai, a lokacin ya ga wannan ɗakin Ka'aba ɗin. Dukkansu suna gwada darajan wato masallacin Qudus, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka masallacin Ka'aba, haka nan Allah ya ɗaukaka masallacin Qudus. Sannan ga masallacin Albaitul Ma'mur wanda yake nuna wato Wurin ibada na mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala a sama, kamar yadda mutane suke da wurin ibada a nan ƙasa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yana daga cikin abubuwan mamaki waɗanda suka tabbata a tafiyar al-mi'raj wanda aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, nuna masa wannan masallaci wanda yake sama mai sunan Albaitul Ma'mur, masallacin da mala'iku suke bautan Allah, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim fi qissatil Mi'raj. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: fa ataina sama'a sabi'a, cikin bayanin sa cewa mun iso sama ta bakwai. Kila man hada? Aka ce wane ne wannan? Kila Jibril, sai aka ba da amsar mala'ika Jibril ne. Kila man ma'aka? Sai aka ce wa ke tare da kai? Fa qila Muhammadun, sai aka ba da amsar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Kila wa qad ursila ilayhi, har ma an aika ya taho. Kaga kenan duk suna da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je sama, illa dai ba su san lokaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi tambaya har an aika gare shi, marhaban bihi wa la ni'mal maji'u, suna cewa maraba da zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa ataitu ala Ibrahim, manzon Allah ya ce sai na iso ga Annabi Ibrahim alaihi salam, fa sallamtu alaihi, na yi masa sallama. Fa qala, sai ya ce min marhaban bika min ibnin wa nabiyyin, maraba da zuwanka ya kai ɗana kuma annabin Allah. Saboda Annabi Muhammad yana cikin jikokin Annabi Muhammad sallallahu Annabi Ibrahim alaihi salam ta ɗansa Annabi Ismail. Don haka yasa Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam marhaban bika min ibnin wa nabiyyin. Farufi ali albaitul ma'mur, sai aka ɗaga min masallacin da ake kira Albaitul Ma'mur. Fa sa'altu Jibril, sai na tambayi mala'ika Jibril, fa qala, sai ya ce hadha albaitul ma'mur, wannan shi ake kira Albaitul Ma'mur, yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malakin, a kowace rana mala'iku 70,000 suke sallah a wannan masallaci. Idan kharaju lam ya'udu ilayhi akhira ma alayhi, saboda yawan mala'ikun Allah, wannan tawaga idan ta taho mala'iku 70,000 sun yi sallah, to tawagan nan ba su sake dawowa wannan masallacin har abada, wato ma'ana har zuwa ƙarshe, saboda yawan mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin wato mala'ikun Allah in ban da shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗansa. Mala'iku suna da yawa, ba kamar mu mutane ba da yanzu za ka samu wani ya tafi Ka'aba ɗin nan sau 5, wani 10, wani 20, wani sau 50, ya samu tafiya umra da aikin haji. To mala'iku sau ɗaya mala'ika ke zuwa ɗakin Albaitul Ma'mur ya yi ibada, ba zai sake samun wannan dama ba kuma har abada. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da shi a cikin Alqur'ani, wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur. Wannan da ake rantsuwa ake da littafin at-Taura, at-Taura kulluha allati katabaha Musa alaihi salam. Littafin at-Taura shi ake nufi da kitabin mastur. At-tur shine dutsen da aka ba mu Annabi Musa wannan littafi na at-Taura. Wa kitabin mastur, Allah ya rantsuwa da littafin da aka rubuta fi raqqin manshur, a wata fata ko wata takarda da ake warware ta. Wato Allah yana rantsuwa da littafin at-Taura wanda aka ba mu Annabi Musa alaihi salam. Bayan yayi wannan rantsuwa sai ya ce wal baitul ma'mur, ina rantsuwa da ɗakin al-baitul ma'mur, wato wannan masallaci wanda yake saman bakwai, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi muttafaqun alaihi. Ibn Kathir, in ka duba tafsirin Suratul Tur, yana cewa ya ta'abbaduna fihi, mala'iku suna bauta a wannan ɗakin.
Wa yatufuna, kuma suna dawafi. Wani irin dawafi? Kama yatufu ahlul ardi bi ka'batihim, kadhalika zakal baitu. Yanda mutane suke dawafin Ka'aba a nan duniya, haka mala'iku suke dawafin albaitul ma'mur a saman bakwai. Huwa ka'abatu ahli sama'i sabi'a. Albaitul ma'mur shine Ka'aba na sama ta bakwai. ولهذا وجد إبراهيم الخليل عليه السلام مسندا ظهره إلى البيت المعمور. شي يسا النبي محمد يترد النبي إبراهيم yana zaune a wannan masallacin albaitul ma'mur, ya jingina da masallacin, li'annahu banil ka'abatul arabiyya, saboda shi Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba ta ƙasa nan wacce mutane suke zuwa bautan Allah a wajen. To Annabi Ibrahim da ya gina wannan Ka'aba, dama ana cewa aljaza'u min jinsil amal, ana saka maka daidai aikinka. Tunda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba a ƙasa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai Annabi Ibrahim Ka'abar da take sama. Kaga Allah ya saka mar daidai aikinsa. Yace wa huwa bihiyalil Ka'aba. Albaitul ma'mur yana saitin ɗakin Ka'aba, yana daidai saitin ɗakin Ka'aba. Wa fi kulli sama'in baitun yata'abbadu fihi ahluha. A kowace sama akwai ɗaki wanda halittun da suke wannan sama suna bautan Allah Tabaraka wa ta'ala a daidai wannan ɗakin. Kowace sama, sama ta ɗaya akwai Ka'abanta, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Wa yusalluna ilayhi. Yanda ka san mu da muke nan duniya muna fuskantar Ka'aba, ita ce alƙiblan mu, haka waɗanda ke sama ta ɗaya suna da Ka'aban su, suna fuskantar ta su yi sallah. Wallazi fi sama'i duniya, Ka'aban da take sama ta kusa, yuqalu lahu, shi ake kira Baitul Izza. Wannan duk yana cikin bayanin Ibnu Kasir, Allah madaukake ya masa rahama. In ka duba al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, kitabu tawarikh al-mutaqaddimin min al-anbiya wal mursalin, ذكر أخبار سيد المرسلين أنزل على النبي وهو ابن 43، حديث ندبه دا 272، حديث عبد الله بن عباس yana cikin al-Mustadrak, yana cewa فصل القرآن من الذكر فوضع في بيت العزة في السماء الدنيا. عبد الله بن عباس yana cewa asali alqur'ani yana Lauhin Mahfuz, aka ɗauko alqur'ani daga can, fawudi'a fi baitul izza fi sama'i dunya, sai aka sa alqur'ani a Ka'aban da take sama ta ɗaya. Wannan Ka'aba da take sama ta ɗaya ita ce ake kira Baitul Izza. Kaga Qur'ani ya samu zango guda biyu kenan. An ɗauko shi daga asali, wato Lauhin Mahfuz, da aka ɗauko shi daga can sai aka kawo shi Baitul Izza. Faja'ala Jibrilu alaihi salam yunazziluhu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril yana ɗauko Qur'ani kaɗan kaɗan daga Baitul Izza yana saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaɗan da kaɗan har aka cika, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Furqan aya ta 32: wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linusabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Wa hadha hadithun sahihul isnadi, in ji al-Imam al-Hakim bayan ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya ba da labarin yadda saukan Alqur'ani ya kasance daga Lauhin Mahfuz aka kawo shi Baitul Izza, daga Baitul Izza ana saukar da shi kaɗan kaɗan zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam al-Hakim ya ce wannan hadisin ya inganta duk da cewa baya cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Akwai kuma hadisin da al-Imam Tabari ya kawo a littafin tafsirinsa, hadisin labarin al-Imam Qatada yana cewa zukira lana anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala yawman li ashabihi. An gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa: hal tadruna mal baitul ma'mur? Ko kun san abin da ake cewa al baitul ma'mur? Qalu, sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa suka fi sani. Qala, sai manzon Allah ya ce: fa innahu masjidun fis sama'i, wani masallaci ne wanda yake sama, tahtahu ka'batu, A ƙarƙashin wannan masallacin Ka'aba take, wato Ka'aba tana saitin albaitul ma'mur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kharra la kharra alaiha, da dai a ce wancan masallacin na sama zai faɗo, to da zai faɗo ne akan masallacin Ka'aba wanda yake ƙasa nan, aw alaihi. Yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malakin, a kowace rana mala'iku 70,000 suke sallah a wannan masallacin. Idza kharaju minhu lam ya'udu akhir ma alayhi, idan mala'ikun nan sun tafi sun yi ibada, ba za su sake komawa wannan masallacin ba har abada. Wannan hadisin ya tafi mursal saboda al-Imam Qatada ba sahabin Annabi Muhammad ba ne. Tunda al-Imam Qatada ya ba da labarin hadisin manzon Allah, sai a ce wannan hadisi mursalin ne. Amma duk da haka al-Imam Tabari ya yi ƙoƙarin samawa hadisin isnadi yadda zai jingina shi ga sahabin manzon Allah. Saboda haka sai aka samu riwaya wacce ta tabbata daga Sayyidina Ali. Kaga dai Sayyidina Ali kan sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka kenan hadisin ya zama to muttasil. Su'ila, an tambayi Sayyiduna Ali, mal baitul ma'mur, menene ake nufi da albaitul ma'mur wanda Allah ya rantsuwa da shi a cikin Alqur'ani? Faqala, sai Sayyiduna Ali ya ce baitun fis sama'i, wani daki ne wanda yake sama, yadkhuluhu kullu yawmin 70,000 malakin, a kowace rana mala'iku 70,000 suke shiga, la ya'uduna ilaihi abadan, ba za su sake dawowa gare shi ba har abada. Sai ya ce yuqalu lahu abburah, ana kiran wannan masallacin Abburahu. Naqalahu an Tabari wa Ishaq ibn Hajar al-Asqalani kama huwa fi kitabihi Fath al-Bari bi sharh sahih al-Imam al-Bukhari. In ka duba Fath al-Bari, Ibn Hajar ya kawo hadisin a mujallar na 6 shafin 308, yana sharhin hadisin Isra'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko hadisin al-Imam Tabari wanda ya ruwaito daga Sayyidina Ali da kuma al-Imam Ishaq a cikin littafin tarihinsa. Abdullah bin Abbas shi ma akwai riwayarsa kamar yadda Sayyidina Ali ya faɗa, yana cewa huwa baitun hiza al'arshi, ɗaki ne wanda yake saitin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hiza al'arshi, inji Abdullah bin Abbas. Albaitul ma'mur yana saitin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta'amuruhul mala'ika, mala'iku suna raya wannan masallacin. Yusalli fihi kullu yawmin 70,000 malakin, kowace rana ana samun mala'iku 70,000 da suke sallah. Kuma baitul ma'mur, saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna baitallahi fi sama, Allah yana da wani ɗaki a sama. An ce Allah yana da wani ɗaki, wannan danganta ɗaki ga Allah danganta, wato dangantawa ne da ake cewa nisbatu sharaf, na daraja wannan ɗakin. Kamar yadda ake cewa Ka'aba ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, ana nufin daraja ɗakin Ka'aba saboda ɗaki ne da ake fuskantansa saboda bautan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a sama akwai irin wannan ɗaki, la yadkhuluhu kulla yawmin tala'at shamsuhu 70,000 malakin, a kowace rana mala'ika 70,000 suke shiga wannan ɗakin, sun la ya'uduna fihi abadan ba'da zalika, ba za su sake komawa ga wannan ɗakin ba. A wata riwayar ya ce albaitul ma'mur fi sama'i sabi'a, wannan ɗaki yana sama ta bakwai, yadkhuluhu kulla yawmin alfa malakin, alfu malakin, a kowace rana mala'iku 1,000 suke shiga. Wannan riwaya ita ce ta zo riwaya shazza. Sauran riwayoyi wanda hatta riwaya da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim suna tabbatar da mala'iku 70,000, kuma la ya'uduna ilaihi hatta taquma sa'a. Wanda shi ya tabbatar da cewa mala'ika baya samun dawafi sau biyu a rayuwarsa, sau ɗaya zai. Kaga ga hadisin al-Imam Qatada wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya ga sahabbai, hal tadruna mal baitul ma'mur? Kun san abin da ake cewa al baitul ma'mur? Suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Yace fa innahu masjidun fis sama'i, masallaci ne amma a sama, tahtahul ka'aba, a ƙarƙashin sa Ka'aba take. Sannan kuma ga riwaya ta Ikrima, shi ma tabi'i ne, yana cewa baitun fi sama'i bi hiyalil ka'aba, Ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ɗakin da ake bautan Allah ne, yana sama, yana kuma saitin ɗakin Ka'aba, yana saitin ɗakin Ka'aba. Akwai riwayar al-Imam Mujahid, shi ma tabi'i ne, da al-Imam Dhahhak, kulluhum qalu misla zalika. Duk waɗannan tabi'ai sun yi bayani kamar haka. Don haka babu shakka an samu labarai masu yawa mutafawita fi anna sama'i, lallai a sama akwai masallaci, kamar yadda ya zo cikin hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiransa Albaitul Ma'mur. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 477, inda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tattaro hadisai da suke magana akan wannan masallaci da bayani na tabi'ai da aka samu a kai, da tabbatar da cewa lallai hiyalal Ka'aba da aka ce wannan masallacin yana saitin Ka'aba abu ne wanda ya tabbata, bi ma'ana sabitatun bi majmu'i turuqiha. In ka tara labarai da aka samu suna da yawa, zai tabbatar maka cewa lahu aslun wadihun, abu ne wanda yake da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ɗakin Ka'aba da Baitul Izza wanda yake sama ta ɗaya, da kuma Albaitul Ma'mur wanda yake sama ta bakwai, da duka wata Ka'aba da take wata sama, suna saiti guda ne, kamar yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta Ibn al-Uthaymin, yadda muka yi magana a tafsiri, shi ma ya yi bayani a littafin Liqa'ul Babil Maftuh, ana masa tambaya game da Baitul Ma'mur cewa yana saitin ɗakin Ka'aba, ya ce na'am, al-Baitul Ma'mur fi sama'i sabi'a wa huwa kama ja'a fil hadisi bi hiyalil Ka'aba, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗaki yana saitin ɗakin Ka'aba. Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da damar yayi abin da ya yi nufi. To Allah ya daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nuna masa wannan masallaci na Ka'aba wanda yake saman bakwai kenan, masallaci mafi daraja, wurin ibada mafi daraja a sama ta bakwai, an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Kamar kai da kake ƙasa nan, burinka shine Allah ya nufe ka da zuwa Ka'aba, ka ga wurin ibada mafi daraja a duniya, tunda Ka'aba ita ce masallaci mafi daraja a duniya. Dan adam burinsa shine a ce ya je wannan guri. To saboda daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauke shi ya kai shi masallaci mafi daraja, wato wurin ibada mafi daraja a sama ta bakwai, wanda mala'ikun Allah, saboda darajan wannan gurin, mala'ika baya samun zuwa wannan gurin sau biyu a rayuwarsa, wanda shi yake gwada maka darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana cikin karama ga manzon Allah, yana gwada ɗaukakan da Allah ya ba mu annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana daga cikin abin mamaki tafiyar kanta da aka yi da Annabi Muhammad, wanda ake cewa al-mi'raj, wanda asali idan aka ce al-mi'raj ana nufin abin da ake hawa ya kai ka wani guri. A ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan duniya a yi tafiya da shi a ratsa samman nan gaba ɗaya har a kai shi saman bakwai, wannan babban abin mamaki ne. Kuma a yi wannan tafiya a cikin dare guda, ba wai tafiya ce da ta ɗauki kwanaki ko watanni ko shekaru ba. Haza min al-ajaib. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu, mala'ika Jibrilu ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi da shi ila samawati al-ula. Ya zo cikin hadisai da yawa, riwayoyi daban-daban. Alal misali, riwaya ta Anas bin Malik yana cewa falamma ji'tu ila sama'i dunya, tafiyan nan da muka yi, lokacin da muka iso sama ta ɗaya, ita ce sama ta kusa, shi ake abin da ake nufi da ad-dunya. Qala Jibril li khazini sama, sai mala'ika Jibril ya gaya wa mai adanar sama. Ashe ita kanta sama akwai mai adananta, akwai wanda Allah ya bashi aikinsa yayi tsaron sama din, kamar yadda ka san ƙasa nan tana da mala'iku waɗanda suke tsaronta, duka dai suna wa Allah Tabaraka wa ta'ala aiki. To sama din akwai mala'ika wanda ke tsaronta. Mala'ika Jibril ya ce masa iftah, ka buɗe mana ƙofa. Ƙala, sai ya ce man haza?
Wa ke cewa a buɗe ƙofa? Kala sai ya ce haza Jibril, mala'ika Jibril ne. Kala sai ya ce hal ma'aka ahadun, akwai wani ne tare da kai ko kai kadai ne? Kala sai ya ce na'am, ma iya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tare da ni akwai annabi Muhammad. Fa kala sai ya ce ursila ilaihi, an aika masa ya zo ne? Kala ya ce na'am ƙwarai. Falamma fataha alauna, yana budewa sai muka haura. Kaga kenan baka iya zuwa sama sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. La tufattahu lahum abwabu samai. Ashe sama tana da kofofi, kofofin nan ku akwai masu gadinta. Baka iya shiga sama sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana buɗe mana ƙofa muka shiga sama ta ɗaya. Muna shiga sama ta ɗaya, fa idza rajulun qa'idun ala yaminihi aswidatun, ga wani mutum yana zaune, dama da shi akwai wasu mutane baƙaƙe, wa ala yasarihi aswidatun, a hagu da shi akwai wasu mutane, a dama da shi akwai wasu mutane, hagu da shi akwai wasu mutane. Idan aka ce aswida ana nufin mutane masu yawan gaske ta dama da hagu. Idan nazara qibala yaminihi, in ya dubi dama sai bahika ya fashe da dariya, wa idza nazara qibala yasarihi baka, idan ya dubi hagunsa kuma sai ya fashe da kuka. Yana ta yin haka. Faqala sai ya ce marhaba bin nabiyyi salihi, marhaba da zuwan annabin ƙwarai. Bin nabiyyi salihi, annabin ƙwarai. Kaga kalmar as-salihu kalma ce mai kyau. Me ya dalilin cewa kalma ce mai kyau? Saboda Allah ya yi amfani da ita cikin Alkur'ani don ya siffanta bayinsa na ƙwarai da kalmar as-salihu. Haka nan annabawa irin taron da suka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, ya ce masa maraba da zuwan annabin ƙwarai, wal Ibnu salihu, kuma dan ƙwarai. Kuntu sai da ce man haza, wane ne wannan? Kada sai ya ce haza Adam, wannan shine annabi Adam alaihi salam. Kaga annabi Adam yana sama ta ɗaya. Wa hadhihi al-aswida an yaminihi, waɗannan halittu mutane da ka gansu saboda yawan su kake ganin baki dama da kai, dama da shi da hagu da shi, saboda yawan su sai dai ka hangi duhu kawai saboda yawan jama'a da ke dama da annabi Adam da kuma hagu da shi. Yace to jama'an da kake gani ta dama da shi da hagu da shi na samu banihi, wato jikoki ne na ‘'ya'yansa. Idan aka ce ‘'ya'yansa kuma aka yi amfani da kalma ta annisma, ana nufin arwahuhum, wato rayukan ‘yan adam. Duk mutumin da ya mutu sai a ɗauki ransa sai a kai misali wajen annabi Adam alaihi salam, ta dama da shi ko ta hagu da shi. Fa ahlul yamini minhum ahlul janna, waɗanda suke dama da annabi Adam to ‘yan aljanna ne, Allah ka samu ciki. Wal aswidatu allati an shimalihi, duhu da ka gani ta hagu da annabi Adam to rayuka ne na ahlun nari, ‘yan wuta, ma'azallah. Fa idza nazara an yaminihi, idan ya dubi damansa, ya dubi zuriyansa da za su shiga aljanna, bahika, sai annabi Adam ya fashe da dariya. Wa idza nazara qibala shimalihi, idan ya dubi hagunsa, baka, sai ya fashe da kuka. Kaga kenan ƙaunar ɗa abu ne wanda ke da asali daga annabawan Allah. Ka ji kana son ɗanka, idan ya shiryu ranka ya yi daɗi. Idan ɗanka ya zamanto ya ɗauki wata hanya ta halaka, ka ji ranka ya ɓaci. Wato wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam tun daga annabi Adam alaihi salam, tun da duka zuriyarsa ce mutane da ke duniyar nan, da na ƙwarai da na banza. Amma idan ya dubi na ƙwarai sai ya ji daɗi, ‘'ya'yansa za su tafi aljanna. In ya dubi na banza, su ne waɗancan kafirai, sai ya fashe da kuka, yana tausayi ga ‘'ya'yan shi za su tafi wuta, saboda kafirai ma ‘'ya'yansa ne. A wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu salati, hadisi na 342, da kuma Sahihu Muslim, kitabul iman, babul isra'i bi rasulillah, hadisi na 163. A wata riwayar yana cewa Adamu abun nasi, annabi Adam baban mutane, allazi khalaqahu Allah bi yadihi, wanda shi mala'ika Jibril yake gaya wa annabi Muhammad, yana siffanta, yana masa bayanin darajar annabi Adam. Adam wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, wa askanahu jannatahu, Adam wanda Allah ya zaunar da shi a gidan aljanna.
Shine dan adam da ya zauna a gidan aljanna. Wa asjada lahu mala'ikatahu, Adam wanda Allah ya sa mala'iku suka yi mai sujuda. Wa allamahu asma'a kulli shay'in, kuma Allah ya sanar da shi sunayen dukkan komi. To Adam din da ka ji labarinsa a cikin Alqur'ani shine wannan a gabanka. Mala'ika Jibril yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ita ma wannan riwaya tana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Yuraqibu ahwala banihi at-ta'iina fatasurruhu ta'atuhum. Annabi Adam yana duba irin biyayyan da zuriyansa suka yi ma Allah, waɗanda suka yi ma Allah da'a ya ji daɗi idan ya kallace su. Wayara ahwala banihi al-usata fayasu'uhu fi'luhum, idan ya dubi ayyukan ƴaƴansa, zuriyansa na banza waɗanda suka saba ma Allah, idan ya dube su sai ransa ya ɓaci. Tazkiran li hadhihi al-umma, wannan wato kamar tunatarwa ce ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hatta ta tamassaka bidiniha, kowa ya riko da addininsa. Me yasa manzon Allah ya ba mu labarin irin abin da ya gani? Saboda cikin abin da manzon Allah ya gani akwai darasi gare mu. Don haka yasa manzon Allah ya dinga ba mu labari ga irin abin da Allah ya nuna mana. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai nuna wa Annabi Muhammad wani abu saboda kawai ɗebe kewa ba, sai don wannan abin ya zamanto darasi ga al'ummar shi. Saboda haka darasi ne gare mu, mu sani duk inda kaga ɗan adam yake to zuriya ne na Annabi Adam alaihi salam. Kuma zuriyar Annabi Adam makomanta guda biyu ne, imma ta tafi aljanna ko ta je wuta. Wanda shi yasa Allah ya nuna wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Annabi Adam a sama ta farko, ga rayukan yan zuriyarsa na ƙwarai a dama da shi, ga rayukan zuriyarsa na banza a hagu da shi. In ya kalli waɗannan ya ji daɗi, in ya kalli waɗancan ransa ya ɓaci. Manzon Allah ya dawo duniya ya ja hankalin mu mabiyansa, mu kiyaye rayuwar mu kada fa bayan mutuwar mu a kai rayuwar a kai ran mu cikin wato zuriyar Annabi Adam na banza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana kariya hatta nafuza bir riba wal jinan. Mu yi iya ƙoƙarin samun yardan Allah a rayuwar mu, mu yi iya ƙoƙarin neman gidan aljanna kafin mu mutu. Wa nanju min al-ghadabi wan niran, mu yi ƙoƙarin tsira daga fushin Allah da kuma shiga azabarsa ta wuta. Allah ya mana kariya. Wa inda al-wusuli ila sama'i thaniya, an isa sama ta biyu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa iza ana bibnayil khalati Isa ibn Maryam wa Yahya bin Zakariya salawatullahi alaihima. Ana isa sama ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shigan mu ke da wuya kawai sai ga ‘yan uwan juna guda biyu suna zaune, Annabi Isa da Annabi Yahaya, saboda ‘yan uwan juna ne, Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Yahaya bin Zakariya. Farahaba, suka yi maraba da zuwa na, wa da'awa li bi khairi, suka yi min addu'a ta alkhairi, suka yi min addu'a ta alkhairi. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babul Isra'i bi Rasulillah ila samawati wa fardi salawati, hadisi na 162. Ya ga Annabi Isa a sama ta biyu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya siffanta yadda ba Annabi Isa yake, yana cewa rajulan marbu'an, mutum ne wanda ke tsaka-tsaki, shi ba dogo ba gajere ba, wato la qasiran wala tawila, shi ake nufi da marbu'ul khalqi. Da Larabci idan aka ce marbu'ul khalqi shine mutum matsakaici, ba dogo ba gajere ba. Manzon Allah yana siffanta masa habbai yanda Annabi Isa alaihi salam yake. Ilal humrati wal bayad, launin fatansa ya fi rinjaya gaja, wato ya fi kama da jar fata fiye da a ce yana kamanni da wato launinsa a ce yana kamanni da Larabawa. Annabi Isa alaihi salam launinsa ya fi kama da jar fata. Me yake gwada maka? Annabi Isa alaihi salam ya fi kama da Turawa, don su ne suke da jar fata. Larabawa ba jajaye ba ne. Manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce ila al-humrati wal bayadi, ya fi rinjaya ta sashin launin ja da fari Fiye da a ce yana da launi irin na Larabawa. Sibtin ra'asi, sannan gashin kansa a sake yake, wato sumansa a sake yake, bai cikunkuye ba, abin nan ya zamanto ba a dunkule yake ba, a miƙe sumansa yake gaba ɗaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. In ka duba Sahihul Bukhari, kitabu Bad'il Khalqi, hadisi na 367, da Sahihu Muslim, kitabul Iman, babul Isra, hadisi na 165, yana cewa ka annama kharaja min dimasin. Annabi Isa ɗin nan yanda na gan shi kamar mutum ne wanda ya fito daga wato cikin ƙasa, shi ake nufi da dimas, ka annahu muhaddarun lam yara shamsan qat, kamar mutum ne wanda aka kulle shi misali a wani guri, ya ɗauki shekaru bai taɓa ganin rana ba, sai a fito da shi, yaya za ka ga launin jikin shi? Wato sai ya zamanto wato halittarsa jar fata ne, yadda kamar wanda rana bata taɓa samun jikin shi ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana Sahihu Muslim, kitabul Iman, babul Isra bi Rasulillah, hadisi na 168. Isa Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya yi masa fatan alkhairi kamar yadda manzon Allah ya faɗa, bayan ya min maraba, ya yi min addu'a ta alkhairi. Wato Annabi Isa alaihi salam da Annabi Yahaya sun yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addu'a ta alkhairi, wanda ya tabbata cewa Annabi Isa alaihi salam ɗin nan zai taho a ƙarshen zamani, kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari, kitabul Buyu, babu qatlil khinzir, wa qala Jabir harrama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bai'il khinzir. Wannan babi hadisi na 2169, da kuma Sahihu Muslim, kitabul Iman, babu nuzuli Isa ibn Maryam, hadisi na 155. Fa nahnu nu'minu bidhalika wa innahu nazilun wala mahala. Aqida ta Ahlus sunna, wajibi ne ka yarda da maganar Annabi Muhammad, kada ka auna maganar manzon Allah da hankalinka. Idan manzon Allah ya faɗi magana, ka yarda sam'an wa ta'atan, ko da maganar bata dace da tunaninka ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana da damar yayi abin da yayi nufi. Idan Allah ya hukunta cewa Annabi Isa zai dawo, babu wanda ya isa ya hana Annabi Isa dawowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce daga nan sai aka tafi sama ta uku. Wa fi sama'i salisa, ana shiga sama ta uku, fa idza ana bi Yusuf, sai ga Annabi Yusuf sallallahu alaihi wasallam. Idza huwa qad u'tiya shatr al-hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa a lokacin da ya shiga sama ta uku ya ga Annabi Yusuf, yanda ya ga Annabi Yusuf ya tabbatar da cewa Allah ya ba mu Annabi Yusuf shatar al-husni, in ka raba kyau gida biyu to ya ɗauki rabi. Farahaba, shi ma ya maraba da zuwa na, wa da ali bi khairin, yamin addu'a ta alkhairi. Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 162, wanda Yusuf alaihi salam ya wahala ta shiri na kulle-kullen makircin ‘yan uwansa Banu Isra'il da irin hassada da ya samu, suka yi ƙoƙarin kashe shi, sun ma'adalu an zalika fa'alƙuhu fil bi'iri, suka jefa shi a rijiya, wanda yake da tarihi musamman. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura a lokaci guda, Suratu Yusuf, yana bayanin tarihin wannan annabin Allah. Me ya dalilin kawo Suratu Yusuf cikin Alqur'ani? Linattakhiza al-ibrata bi tajannubil hasad al-mazmum, saboda tarihin Annabi Yusuf ya zamanto darasi ga musulmai, mu nisanci hassada, wanda tarihinsa yana tabbatar maka zaka samu hassada hatta cikin ‘yan uwanka na jini wanda kuke uba ɗaya. Ina aka samu adawa ta ‘yan uba, sai Allah ya kawo tarihin Annabi Yusuf, ka san abun yana da asali. ‘Yan uwanka na jini suna iya zama abokan adawa gare ka, ‘yan uwanka na jini suna iya ƙoƙarin hallaka ka. To amma me zai iya tseratar da bawa shine tawakkali ga Allah da yarda da hukuncinsa. Duk wanda ya yarda da hukuncin Allah, to maƙiyinsa ba zai taɓa samun nasara akan shi ba.
A ƙarshen al'amari sai da aka waye gari ‘yan uwansa ɗin nan sun taho neman alfarma, abinda za su ci ma ya gagare su. Annabi Yusuf alaihi salam shi ya auna musu hatsi ya ba su kyauta, suka koma ga mahaifinsu suna ba da labari saboda jin daɗi, wanda sun yi ƙoƙarin hallaka shi. Darasi ne gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da shi a sama ta uku, ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam fata na alkhairi. Wa fi sama'ir rabi'a, an shiga sama ta huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ana bi Idris, sai ga ni ga annabi Idrisu alaihi salam. Farahaba wa da'ali bi khairin, ya yi min maraba, shi ma ya min addu'a ta alkhairi. Annabi Idrisu alaihi salam, wanda malaman sunna da yawa suna cewa a dalilinsa Allah ke bayanin wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka annabi Idrisu, mun kai shi matsayi muƙami wanda ke mai ɗaukaka. Annabi Idris da annabi Isa alaihi salam su ne kaɗai annabawa da ake cewa an tafi da su sama da gangan jikinsu, ba wai ransu kaɗai aka ɗauka aka tafi da shi ba. Annabi Isa Allah subhanahu wata'ala ya kai shi sama da gangan jikinsa, haka nan annabi Idris alaihi salam manzon Allah ya tarar da shi a sama ta huɗu. Fa yajibu alal muslim, wajibi ne ga musulmi ya yarda da abin da ya tabbata cikin hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan nan annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari ya ce wastaftaha Jibrilu sama al-khamisa, mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofar sama ta biyar, nan ma aka tambaya ya ba da amsa, fa futiha lana, aka buɗe mana ƙofa. Fa idza ana bi Haruna, sai ga Annabi Haruna a sama ta biyar. Ya tarar da Annabi Haruna a sama ta biyar, farhaba, shi ma yayi maraba da zuwa na, wa da ali bi khairin, yamin addu'a ta alkhairi. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 162. Annabi Haruna shi kansa rayuwarsa darasi ne gare mu. Babban darasin ba da zaka ɗauka shine babu annabin da Allah ya yi magana ya ba da misalin sunnar ajiye gemu da shi banda Annabi Ibrahim, Annabi Haruna a cikin Alkur'ani. Don a tabbatar maka ajiye gemu sunna ce ta annabawan Allah. Lokacin da Annabi Musa zai tafi dutsen Tur ya karɓo littafin Attaura, ya bar Annabi Haruna ya zama to shi zai kula da banu Isra'il. Lokacin da ya dawo ya tarar da banu Isra'ila sun koma bautan ɗan maraƙi, yanda Allah ya ba da labari. Annabi Musa dan ya nuna fushinsa ga ɗan uwan shi, ina ya kama? Gemunsa ya kama. Inda ba shi da gemu zai kama? Ashe annabawan Allah suna ajiye gemu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana wannan sunna ta labarin annabin Allah. Qala ya Harunu ma mana'aka iz ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri? Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ya kai dan uwana, kar ka kama gemu na, saboda gemu akwai gashi. Inda babu gashi ba zai ma ƙoƙarin kama ba ko. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Malamai suna cewa Annabi Haruna yana da fahimtar gwamma a bar mutane kansu a haɗe akan bata, akan shiryar da su, amma a samu rabuwan kai. Wannan wani bayani ne mai tsawon gaske, amma babu shakka wanda ita ce fahimtarsa. Shi yasa yake ce ma Annabi Musa inni khashitu an taqula farraqta baina bani Isra'il, na ji tsoron in ka dawo zaka ce na raba kan banu Isra'ila, shi yasa na ƙyale su, tunda na yi wa'azi sun ki ɗauka, walam tarqub qawli, ba za ka saurari magana ta ba. Me yasa Allah ke kawo mana waɗannan kissoshi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana duk inda ka samu labarin wani annabi to darasi ne gare ka, ya zamanto abin misali ga rayuwarka ta wajen misilta ko koyi da abin da ya tabbata ga annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Annabi Musa alaihi salam a sama ta shida, amma Annabi Haruna a sama ta biyar. Ra'ahu rajulan adama tuwalan ja'da. Manzon Allah ya siffanta Annabi Musa ya ce ya tarar da mutum dogo. Annabi Isa mutum ne matsakaici, amma Annabi Musa dogo ne. Bayan cewa dogo ne, sumansa ba a miƙe yake kamar ta Annabi Isa alaihi salam ba. Sumar Annabi Musa Wato bai miƙe ba, ya zamanto kamar yanda suma irin na wasu turawan zaka ga kansu ba gashin bai miƙe ba, a mummurɗe yake, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka annahu min rijali shanu'a, har ma manzon Allah yana kwatanta yanda halittar Annabi Musa take da wata kabila ta Larabawa. Hadisin muttafaqun alaihi, yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya samu damar ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, aka bashi salloli guda 50. Yana dawowa, kafin ya wuce, Annabi Musa ya tambaye shi, me aka baka? Yace salloli. Yana cewa irji ila rabbika, ka koma ga Allah, fas'alhu takhfifa, ka roki Allah ya sassauta ma, fa inna ummataka la yutiquna zalika, don al'umarka ba za su iya ba. Fa inni qad balawtu bani Isra'ila wa khabartuhum, na jarabci banu Isra'ila, na tabbatar maka ba za su iya ɗaukan, mutanenka ba su iya ɗaukan sallah 50 a rana. Ai ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 162. Annabi Musa ya gwada banu Isra'il, fa wajadahum mu'anidina usatan. Yana gaya ma Annabi Muhammad a sama ta shida, na jaraba banu Isra'ila, na tarar da su mutane ne masu tsaurin kai, masu fanɗare ma dokar Allah, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, su canza maganar Allah. To ina jin tsoron kada ka ɗauko wata doka ka dawo da ita duniya, a samu al'ummar ka su lalace yadda al'umma ta lalace, ba zan yadda ba. Don haka ya ce ka koma ga Allah ka roke shi sassauta. Ku duba albarka da ke tsakanin annabawan Allah, hatta a sama suna yi ma juna wasiya ta alkhairi. Annabi Musa yana cewa ya gwada banu Isra'ila, ya tarar da su mutanen banza, ba sa ɗaukan dokar Allah, suna kashe juna, suna canza maganar Allah, dokan da aka ba su na sallah ba sa yi. To don haka waɗannan salloli da aka baka, ka koma ga Allah ka ce a rage. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, har dai aka mai da su sallolin nan guda biyar. A sama ta bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damar ganin Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da manzon Allah yake bayyana masahabbai yanda Annabi Ibrahim yake, ya ce musu, fawajadtuhu, na tarar da Annabi Ibrahim, ana ashbahu waladihi bihi, ni ne wanda na fi kama da shi daga cikin zuriyar shi. Wato yana gaya masa habbai, in dai kuna so ku ga yanda Annabi Ibrahim yake, to ku kalle ni, yanda kuka ganni sak haka Annabi Ibrahim yake. Wato tamfar Allah Maɗaukaki ya halicce ni ne akan siffa ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Babu daga cikin zuriyarsa, ya ce ana ashbahu bi waladihi, ana ashbahu waladihi bihi, daga cikin ƴaƴansa, zuriyarsa, babu wanda ya ɗauki kama da shi fiye da ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi na 168 a Sahihu Muslim. A lokacin da ya ga Annabi Ibrahim yana jingine da ɗakin Albaitul Ma'mur, kamar yadda bayani ya gabata. Kafin su rabu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya yi wasiya ga Annabi Muhammad, yana ce masa, ya Muhammad, a ƙari ummataka minni salam, idan ka koma duniya ka karanta wa al'ummar ka sallama ta. Duk annabawan nan babu wanda ya ba da wannan sako sai Annabi Ibrahim. Idan ka dawo duniya ka gaya wa al'ummar ka ina musu sallama, to mu ma muna amsawa, alaika salam ya khalilar Rahman. Wa akhbirhum, Annabi Ibrahim ya ce ka ba ma al'ummar ka labari, annal jannata, ita gidan aljanna ɗin nan, tayyibatu turba, babu shakka kasanta na da kyau, azbatul ma'i, ruwanta na da daɗi, wa annaha qi'an, amma fa ita aljanna ƙasa ce sarari a fili, babu dashe, babu ice, fili ne kawai. Wa anna girasaha, dashe na gidan aljanna shine zikirin Allah. Ka gaya ma mabiyanka, subhanallahi in kayi sai a dasa ma ice, alhamdulillah idan kayi sai a dasa ma ice, la ilaha illallah in kayi sai a dasa ma ice, Allahu akbar in kayi sai a dasa ma ice, la haula wala quwwata illa billah in kayi sai a dasa ma ice. Ka gaya musu, wanda bai yi zikirin nan ba, to in ma ya samu gidan aljanna, zai samu aljannan ne kamar hamada. A saukar da kai a hamada, kaga fili ne ba komai.
Ga baka dai shiga wuta ba, an dai tsira ko? To amma kuma aljanna babu wata ni'ima. Me zai sa ka samu ni'ima a gidan aljanna? Shine riko da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk sa'ilin da kace subhanallah, sai an dasa ma ice wanda ba a taba dashen irinsa ba. Alhamdulillah, a dasa ma wani ice. La ilaha illallah, a dasa ma ice. Allahu akbar, a dasa ma ice. Don haka manzon Allah yake cewa la yazalu lisanuka ratban min zikirillah, kada harshenka ya gushe yana jike da zikirin Allah. Inda hali har ka bar duniya, a kowane lokaci harshenka ya riƙa motsa zikirin Allah. Ka duba Sunan Tirmidhi, kitabu da'awat, babu ma ja'a fi fadli tasbih wa takbir wa tahlil wa tahmid, hadisi na 3462, hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisi ne ingantacce. Babu shakka wannan wasiya ce ta Annabi Ibrahim zuwa gare mu, sako ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba Silsilatu Sahiha zaka tarar da wannan hadisi na 105. Don haka annabawan Allah yusuna bi hadhihi al-umma kullu khairin, suna wasiya ga al'ummar Annabi Muhammad da dukkan alkhairi. Kafin su rabu, Annabi Ibrahim ya ce ga sako ka kai musu wannan, wato tsaraba, abinda za ka kai musu, tsarabar da ka samo gurina shine na zikirin Allah. Allah Maɗaukaki ya sa muna cikin waɗanda za su yi riko da irin wannan wasiya ta Annabi Ibrahim. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allah, sai mu karkare abin da ya rage na darussan da suke cikin al-mi'raj wanda aka yi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, na manta waɗannan tambayoyi, sai daga baya na duba na tarar da su. Wannan yana cewa ka faɗi cewa Allah yana sauka a ƙarshen dare. To ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa a hadisai da yawa ingantattu. Manzon Allah ya ce Allah yana saukowa a ƙarshen dare idan sulusi ya rage. To mai tambayan ya ce wani lokaci ne hakan yake farawa? To yana farawa ne a sulusi na ƙarshe, wato ka kasa sa'o'in dare kashi uku, kashi ɗaya na ƙarshen, daga wannan lokaci ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake sauka sama ta kusa, yanda ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cewa wa ke da buƙata in biya masa? Wannan in ka duba Irwa'ul Ghalil, mujallal na 2, shafin 197, zaka ga hadisan da yawa, kuma babu shakka sun inganta daga manzon Allah. Mai tambaya ta biyu kuma yana cewa ya halatta abi wanda yake taka wandonsa a sallah? Liman ne amma yana tazarce, kayansa na jan ƙasa. Babu shakka haramun ne musulmi suturarsa ta wuce idanun sawu, amma kuma don mutum ya yi limanci kayansa na jan ƙasa, sallar bata ɓaci ba. Ya aikata abin da babu kyau, babu shakka. Ka duba Fatawar Lajina, mujallar da 7, shafin 374, za ka tarar da fatawar da aka ba da cewa sallar mutum ba ta ɓaci saboda suturarsa ta wuce idanun sawu. Wannan kuma ya ce menene hukuncin wanda ya doki housewife? Ko daga tambayar tashi bai rubuta ta da kyau ba, yana nufin ko wanda ya daki matarsa ne ko dai wanda ya daki wata wadda take masa aiki a gida. Haramun ne dukan wata halitta ta Allah matuƙar babu haƙƙi, zalunci ne. Wannan kuma ya ce menene hukuncin iyayen da suke dukan yaransu ta fuskar yin tarbiyya? Babu laifi don mutum ya doki ɗansa saboda tarbiyya, wannan ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka. Ka duba Raddul Muhtar, yana mujallar na 15, shafin 265. Haka Zadul Ma'ad, mujalladi na farko, shafin 196. Ibn Qayyim yayi magana akan mas'ala ta dukan yaro ba laifi ba ne. Haka nan Fatawa Shar'iyya, tambaya ta 1881. Illa dai akwai dokoki game da yadda zaka doki yaronka, kada bulalar ta wuce 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a horon mutum da dukan da ya wuce 10 sai fa in ya taka wata doka ta Allah. Amma idan dokar ka ce, kada bulalar ta kai 10 in so samu ne. Sannan kuma kada mutum ya daki fuska, kamar yadda bayani ya gabata, haramun ne.
Dukan fuska na kowace halittar Allah, musamman ɗan adam. In ka duba Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 14, shafi na 97, mun yi magana a kai. Haramun ne dukan fuska na ɗan adam. Wannan kuma ya ce church ne musulmai suka saya suka mayar da shi masallaci, shin ya dace a yi sallah a ciki? Ai ƙwarai da gaske ya kamata a sai church a mayar masallaci. Za abin da ya auku kenan zamanin Sayyidina Umar. Duk ƙasan da aka ci ta da yaƙi, sai Sayyidina Umar ya ce a mayar da wurin ibadan su ya koma masallaci, a mayar da wurin ibadar su ya koma masallaci. Kuma idan aka yi sallah a wannan gurin, sallah ta inganta. Ka duba Fatawar Lajna, mujallar na 6, shafin 270. Wannan kuma yana cewa tambaya akan kaddara ta sharri wanda ke samun musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya ya ce abin da ya same ka na alkhairi daga gare shi ne, haka abin da ya same ka na sharri daga gare shi, daga gare ka ne. To wannan aya tana nuna cewa Allah ba zai jaraba mutum ba face ya saba mishi. To babu shakka duk musibar da ta samu dan adam tana samun shi ne a dalilin abin da dan adam ya aikata. Wannan ayar Alqur'ani ce, Suratul Nisa: ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Idan wani mummunan abu ya same ka, to a dalilin wani abin da ka aikata ne, haka Allah ya faɗa. Amma akwai kaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala wacce yayi wa mutum ko da bai saba mishi din ba, kaddara ta kan zo. Kamar misali, idan zunubi yayi yawa, Allah yakan saukar da musiba ma ƙasa. Idan musibar nan ta sauka akan wannan ƙasa, ai ba za ta shafi waɗanda suka jawo ta ba ne ko? Tana shafan hatta mutanen ƙware waɗanda ma su saba ma Allah ba. Saboda haka jarabawar Allah takan shafi wanda ya yi laifi da wanda ma bai yi laifi ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.